Alkhuludu yakan zo da ma'anar albaqa'u sarmadi al'abadi, zama a cikin abu har abada ba za a fita ba. Alkhuludu kuma yakan zo da ma'anar a daɗe a cikin wuri ko da daga baya za a bar wurin. Shi yasa a larabci akan iya cewa khalada fi sijin, ya dawwama a cikin kurkuku. Ai ba dawwama ba ce, wata ko da ɗaurin rai da rai ne, wata rana zai mutu, ai zai bar kurkuku ya koma kabari. Ina fata an fahimci wannan. Kuma an samu a wurin Larabawa suna amfani da alkhuludu ba suna nufin dawwama ta har abada ba. Kamar yadda aka ji Zuhair Ibnu Abi Salma yana cewa ala la ara ala alhawadithi baqiya wala khalidan illa aljibalar rawasiya. Yace ni a duniya ban ga wani abin da zai dawwama ba sai dai duwatsu kawai su ne za su dawwama. Yana nufi komi ka gani a duniya yana iya tashi wani ya zo. Bishiyoyin da kake gani ai ba su ne Allah ya halicci duniya da su ba, wasu sun mutu wasu suka taso. Ruwan da kake gani a kullum ana sake ruwa, don haka wani ya tafi, wani an shanye, wani ruwa ƙasa ta shanye, wani ya zo. Kowane abu yana iya canzawa, amma duwatsu waɗanda Allah ya halicci duniya da su, su ɗin har yanzu su ne. Ai baka taɓa jin labarin an ce dutsen wuri kaza zo an rasa shi ba sai wani ya tsiro. Sai shi yake cewa ba abun da ke dawama sai dutse. Haka ya nuna cewa dutse zai dawama har abada ne? Ai Allah ya ce wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Duwatsun ma gaba ɗaya daga ba Allah zai tumbuke su kuma su watse a duniya, sai zama ba komi a bayan ƙasa, la tara fiha iwajan wala amta. To ana amfani da alkhulud ana nufi dadewa ko da ba a dawwama har abada ba. Don haka idan ka ji irin waɗannan ayoyin yadda ake fassara su kenan, ga irin su a Alƙur'ani. Allah ya ce a suratul Nisa, wa man ya'si Allah wa rasulahu. Allah ya ce tilka hududullah wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin khalidan, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim. والذين ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. Allah ya ce wanda ya saba ma Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ba sabo ne, muna sabo wa Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya ta'adda hududahu, kuma ya take haddinsa. Mu ba ma take haddin Allah ne, muna yi mu ba matsayin mu na musulmi ɗaiɗai kuma wanda ya take wancan, wanda ya take wancan, haka dai. Amma an tara mu duka za a ce muna bin Allah in an ɗauka a dunkule, amma an ɗauki ɗaiɗaikun mu kowa akwai laifin da yake yi. Sai Allah ce yudkhilhu daran khalidan fiha, zai shigar da shi wuta, zai dawwama a ciki. Yanzu mumini zai dawwama a wuta? Bi ma'ana yabqa fiha zamanan ba'ida, zai daɗe a cikin wuta, shine ma'anan khalidan fiha. Ina fata an fahimci wannan. Sannan irin wannan ne Allah sannan ce walahu azabun muhin. Sannan irin wannan ne Allah madaukakin sarki zaka je a wani wuri ya ce wanda ya aikata laifi Allah zai masa azaba, kuma azabar zai khalidi da fiha. Idan dai maganar ta ‘yan wuta ce to ba iskali, idan kuma maganar akan musulmi ne to akwai iskali. Sai ka gane ma'anar ita ce alkhulud bi ma'ana albaqa'u ila zaman, sannan daga baya sai a cire su. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa ammal ladhina shaqu fa fin nar lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alu lima yurid. Waɗanda suka aikata laifi na shaƙiyanci, bi ma'ana laifi na saɓo, suka saɓa wa Allah, to za su shiga wuta, khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Kaga dawwama a nan ba khalidina fiha irin na har abada ba, shi yasa Allah ya ce illa ma sha'a rabbuka, zuwa lokacin da Allah ubangijinka ya ga dama. To wannan shi zai kai mu fa'ida ta ƙarshe, ita ce wannan aya da ta ce khalidina fiha akan ‘yan wuta da khalidina fiha akan aljanna, akan ‘yan aljanna. Wannan su waɗanda suka shiga wutan ko aljannar kenan. To ita wuta da aljannar kuma fa ita ma za ta dawwama ko kuma a'a ita ma akwai ran da za a ce babu ita? Wannan matsalar matsala ce mai sarƙaƙiya daga cikin matsaloli na malamai wanda magabata suka yi magana a kanta. Mun yi magana a kan wannan a matsayin darasi cikakke tun a tafsirin suratu Hud a cikin wannan ayar ta faminhum shaqiyyun wa sa'id.
Khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk. To amma ba laifi ba ne tunda munasaba ta zago a nan mu gutsuro wani abu daga ciki. A wancan lokacin hana rubuta wata risala akan wannan bahasin da na sa masa suna Talhisu Ara'il Ulama fi Mas'alati Hallin Nari Fana. Wato malamai ne suka tattauna akan wannan. Kusa ne dukkan Ahlus Sunna wal Jama'a sun yi ijma'i babu saɓani cewa aljanna za ta dawwama, ba za ta gushe ba. Kuma duk waɗanda suka shiga aljanna sun shiga kenan har abada. Bari sa ku gane me ake nufi da har abada nan in za ku ɗauko shi a ƙwaƙwalwarku. Dukkanmu yanzu mun gan mu a duniya ne, amma ba za mu iya tuna yaushe muka shigo ba. Haka kana ji kamar baya ma dawwama ka yi, saboda ba za ka tuna yaushe ka zo ba, kawai ka ganka ne, hankalinka ya tashi don baka san ranar da aka haife ka ba, kuma ba za ka iya tuna ranar da ka gane cewa nan duniya ba ne. Ko za ka iya tunawa? Sannan yanzu idan ka tuna gaba, tunda mutuwa bata riga ta zo a gabanka a idonka yanzu ba, sai ka riƙa ji kamar da za a yi ta zama a haka ba matsala. Idan ka ga mutum yana ji kamar duniyar ta gushe, to akwai matsala. Shi baya jin daɗin ta ne. Amma in mutum ya ji duniyar ta kai, zai je a ci gaba a haka kawai. To irin haka ne idan 'yan aljanna suna ciki, za su ji cewa a ci gaba a haka, to kuwa hakan za a ci gaba. Idan kana so ka gane wannan, ka gane nisansa yadda kai ma kwakwalwarka sai dai ta tsaya, shine akwai ran da za a ce ba Ubangiji. To Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alkawari duk muminan da suka bauta masa da gaske ba su gan shi ba, to idan an je ranar kiyama za su gan shi, kuma za su zauna da shi a matsayin makwabta, suna ƙarƙashin al'arshinsa. Al'arshinsa shi ne rufin gidajensu. Suna ƙasa, Ubangiji yana sama, suna ganinsa, yana ganinsu, kuma suna magana, kuma suna zance da shi yadda Ubangiji ba ran da zai ƙare, su ma ba ran da za su ƙare. Kun gane ma'anar dawwama a ƙwaƙwalwa? Babu ranar da za a ce babu su, kamar yadda ba ranar da za a ce ba Ubangiji. Dukkan malaman duniya na musulunci na sunna sun yi ijma'i cewa haka za a zo a yi rayuwa in an shiga aljanna. Waɗanda suka saba akan wannan su ne Jahmiya da waɗansu daga cikin Mu'tazila. Su sun ce kai, wannan kana so ka kwatanta ɗan adam da Allah ne. Yanzu ka ce yadda Allah bai da ƙarshe, shi kenan ɗan adam ma zai zama bai da ƙarshe? A'a, suka ce akwai ran da kowa zai ƙare, tunda kullu na hawadith, dukkan mu samuwa muka yi, da babu mu Allah ya kawo mu. To akwai ran da Allah zai kau da mu sai ya ci gaba shi kaɗansa.